Zai hana.
Kana so ka ce kai da iya ta siyasa za ka yi?
A to, ai dama na gaya maka na ce ba na waƙar nanaye. Ba na waƙar soyayya, ko da yake duk salon ɗaya ne. Amma waƙar siyasa kan a nan na ƙware, a nan na iya.
In dai ta siyasa ce aka zo, alhamdulillah, za a yi ta.
Yau.
Ko babu kiɗa.
Yauwa.
To yanzu waƙoƙin da kai ka ce suna da yawa, yanzu ko guda ɗaya ba za ka ɗan rera mana ko amshin ta ba ne a cikin waƙoƙin da kai na siyasa?
Eh, zan iya.
To muna jiran ka.
Amma ka san kuma waƙoƙin duk wasu ne wa mutane. Haka zan yi ta
Iya, ai za ka iya yin guda ɗaya, iya amshi kawai, masu kallon ka za su so su ji.
Ba ƙarya ba ne, Ganduje gandun aiki. Kowa ya zo Kano ya san aikin an ɗora. Ƙyale 'yan hassada, ga mai rabo a taki ce zalla.
Masha, wannan shine inda kiɗa waƙa, amma babu kiɗan waƙa.
Yawa, to wannan shi ne.
Dama in dai ƙwararre ƙwararre ne, ya ta amsa sunansa ƙwararre, ko a ɓangaren fim ko a ɓangaren waƙa. In kai mawaƙi ne, inda kiɗa kai waƙa, ka yi ta live duniya ta ji, ko ba haka ba?
Wannan shi ne.
To yanzu baka da wani saƙo da zaka tura ga wasu masoyanka?
Eh, saƙon da zan tura da masoyana, da Allah ku dinga mana fatan alheri. Halin da muke a Daɗin Kowa ba halin mu ba ne, character ce wacce aka ce mu yi, kuma muke yi daidai gwargwado don mu kare role ɗin da aka samu. A saboda haka da Allah a yi mana uzuri sosai, ba halin mu ba ne, wannan drama ne. Kamar yadda kuma ake gani na a mai kuɗi, ni ba mai kuɗi ba ne. Ni mai rufin asiri ne, dan kar wani ya ce ni mai kuɗi ne ya biyo dare. Yawwa, ni ba mai kuɗi ba ne, mai rufin asiri ne, dan mashin ɗina nake hawa. Yawwa, ko mota ba da shi.
Alhaji, ka ba mai dariya sosai.
Yawwa, wannan shi ne bayani.
To yanzu misali aka ce fim akwai girman kai, akwai hasada, akwai mugunta, ya abin yake? Wani yana jin haushin wannan, wancan yana jin haushin wannan, ya abin yake? Shin gaskiyan haka abin yake ko ka shaci faɗi ne na mutane?
Eh, a cikin mutane ma akwai 'yan hassada waɗanda suke fans ne. Wani idan ya ga actor ma sai ga ya cukuli, saboda yadda zai ga jama'a suna rububinsa. Sai ga mutum ya ɓata rai. To irin waɗannan su ne suke zuwa su ce 'yan fim ɗin nan 'yan girman kai ne.
Gaskiya ne.
Yana baƙin ciki da ɗaukakar da Allah ya maka, yana nukufarci. Za ga wani kuma yi ganka zai taso yana murna, yana farin ciki. To amma mutanen, ku gane, shi ko wannan actor shi ma mutum ne. Akwai lokacin da ba mamaki an bata masa rai, kai masa magana, ya maka magana ba daidai ba.
Gaskiya ana haka.
Kaga sai ka tafi kana cewa ai wane wannan ɗan fim ɗin ɗan girman kai ne, kaza da kaza kaza da kaza da kaza.
Gaskiya ne.
To ba haka ba ne, wallahi ban taɓa rena kowa ba. Amma yadda na fuskanci fans ɗin mu ma da suke mana fans, za ga wani fans ɗinka ne yana so ya maka magana, sai ɓata rai, yana so ka yi maka magana fa. Yana ganin kar ya zo ka wulaƙanta shi.
Eh, shi wai kafin kai masa bari ya riga haka, haka ne dama.
Yauwa, Eh, abin da yake faruwa.
Ana haka dama.
Yawwa.
Ya fuskanci ce wannan dan fim ina yin sa, amma bari ka ga ne mai magana zai mun girman kai, amma kafin ya mun bari ni ya riga shi.
Ba wanda ake ɗora wa girman kai a duniya irin ɗan fim.
Gaskiya ne.
Ba wai Najeriya ba kadai, har ƙasar waje, amma ya fi watsa nan arewacin Najeriya. Kai ɗan fim ne an san ka, to mutum kawai zai kalle ka ne wai kai mai girman kai ne.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne.
Ko ba ka da shi.
Wa kawai mu'amala ce, mutum baka zauna da shi ba ka fuskanci yadda ka yake, sai kai mai mummunar fahimta.
Shi ne bayani.
Kana so ka ce dai yanzu in ka haɗu da fans ɗinka a hanya kana tsaya, suka ce dan Allah muna so Alhaji za mu yi hoto, kana tsayawa ma ku yi hotunan ku?
Na tashi daga bacci ma ko brush ban yi ba, na fito ƙofar gida, wani ya tsaya a mashin ya zaro waya. Dole ba yadda na yi, ba brush ba wanke ido. Haka muka yi hoton. Ka gani?
Eh.
Saboda in nace ba zan ba matsala ne, sai zai ce mai Alhaji Buba na mai girman.
Girman kai, eh.
Ka gani ko?
Wani ma an ya gaba idan ka dama har zagi zai dora a kai.
Ka gane ki.
Wallahi haka ne, ka san mutane dama kowa da yadda yake fuskanta abin, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu wani sako zaka tura ga masoyanka Niger, Ethiopia, London, America, China, Saudiya da ƙasa ta mu duk duniya baki ɗaya?
Eh, gaskiya ne. Duk ƙasashen da suke kallon mu a script, ina wa kowa fatan alheri. Kuma insha Allah, musamman mutanen Niger da na Saudi Arabia da na China, ina samun saƙonni daga Dubai. Fans ina muna da su ta social media. In Allah da wata rana wannan ƙasashen da na lissafa, Dubai, Saudi Arabia, zan zo da kaina mu gaisa da jama'a. Ba wai ma sai an gayyace ni wani biki ba, kawai dai su gani haram ga wani rediyo, ba da Arewa TV ba. Arewa Rediyo.
Arewa Radio kenan.
Akwai waƙa ta wacce nake cewa gyatuma ta taka rawar duma, gashi nan 'ya'yanta suna gani, gyatuma gyatumtum. Akwai kuma labari labari labarin kurkuku zan muku da Ni na zauna kurkuku da abun mamaki na gani. To wa'annan waƙoƙin ana sa su a wannan gidan rediyo.
Ita wannan waƙar ta kurkuku, me ya ja ra'ayinka ka yi ta?
Eh, lokacin na ɗan samu matsala ne a Bauchi da gwamnati suka tsare ni. Yawa, to shine bayan na fito.
Kana fitowa sai ga albishirin albishirin waƙa.
Yawwa, Ana sa ta gidan rediyon Arewa sosai da sosai. In ka ji ta zaka ji kalaman da na yi.
Eh, labarin kurkuku.
Labarin kurkuku.
Ka ce kana fitowa basirar waƙa. Kana fitowa basirar waƙa ta zo.
Kwarai da gaske.
Laifi kai kenan ko, Alhaji?
Kwarai da gaske.
Wata waƙa ka saki ba ta fita a daidai ba ne aka samu matsala kenan.
Ka ji abin da ya faru. Waƙa ce wacce aka samu kuskure, aka ce mun yi cin mutunci, an yi waye waye. Yan ziga suka haɗu, wa'annan in ba taɓa su aka yi ba, ba za su gane kuransu ba. Ba su san wannan baya ladabtar da mawaƙi ba. Za ka iya kai mawaƙi kurkuku, idan ya fito kuma zo shiryo maka wata tsiyar.
Ina. Wallahi haka ne.
Da wannan shi ne.
Gaskiya ne wannan. To Alhaji, mun gode sosai.
Masha Allah.
Mun gode, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Yanzu a ƙara gaya masu kallon naka sunanka.
Sunana Muhammadu Awwalu, amma an fi sani na da Awwalu City, kuma shahararren mai kuɗin nan na garin Daɗin Kowa wanda ake gabatarwa a tashar Arewa 20.